Wa qala Allah tabaraka wa ta'ala aidan fi ayatin ukhra. Allah yana ƙara faɗi a cikin wani ayan kuma cikin Alƙur'ani. Me Allah yake cewa? Allah yana cewa inna Allah astafa Adama. Lallai tabbas hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi wa Adam. Inna Allah astafa Adama, sai ce mai wa Nuhan, sannan ya zaɓi wa Annabi Nuh alaihi salam, sai ce mai wa ala Ibrahim, sannan Allah ya zaɓi wa al zuriya, tsatso, jama'a, mutanen gidan wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Daga cikin waɗannan mutanen gida akwai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kowa ya san wannan. Ma'ana manzon Allah da ‘'ya'yansa su menene? Zaɓaɓɓu ne da nassin me? Ayan Qur'an. Sai Allah ce me? Wa ala Imran, da zuriya nawa? Ala Imran. Sai Allah ya ce alal alamin, akan dukkan talikai. Ashe in dai mutum ba mara kunya bane, ga waɗannan aban ƙasa, bai kamata kai ka buɗe baki ba. Ga 'ya'yan annabi, duk matsayinka bai kamata ka ce uffan ba. Su ne Allah ya zaɓa, ya tsarkaka su. Duk abin da aka ce inna Allah astafa, Allah ya yi ya zaɓa, ya ma nan zaɓa. Think, ka ce Allah ya yi ya zaɓa, ya ma nan sa ba na aka kalla nan ga mutane da yawa ɗin, ku zaɓa ba marasa kyau ɗin. Samu ne mai ɓaɓɓin, amma su ne mai zaɓaɓɓu, waɗanda ba laifi a tare da su, ba saɓo, ba zunubi, ba ƙazanta, ba dauɗa. Shi sa Allah ya mi ya zaɓe su. Sa da abin da aka zaɓa, yau na ce ma zaɓi wannan mangwaron, za ka dudduba cikin mangwara, ka ga wani rubabbe, a kai ya ga ɗauko mai kyau. Ashe waɗanda ka bari su menene? Marasa kyau ne, rubabbu ne. Isa duk al'umman duniya menene? Rubabbu ne. ‘'Ya'yan manzan Allah, zuriyarsa, jikokinsa, sharifai, auliya Allah, su ne mai zaɓaɓɓu da nassin ayin Qur'ani. Su ya kamata su yi magana sai komai, saboda su Allah ya ya zaɓa, ba matacce iri na irin ka ba. Allah ya ce mai zurriyatan ba'dha min ba'd, tsatso bayan tsatso, tsatso bayan tsatso, Allah ya zaɓe su. Saboda kasancewa wannan abu mai tafiya ne, sai Allah ya ce mai zurriyatan ba'dha min ba'd, tsatso bayan tsatso. Haka shi sa iyalan manzon Allah, ‘'ya'yansa zaɓaɓɓu ne, iyayensa zaɓaɓɓu ne, Allah ya zaɓe su. Kaga wannan kariya da Allah ya ƙara bayarwa ne akan me? Iyaye nawa na manzan Allah zaɓaɓɓu ne. Daga cikin me tsatso wanda yake zaɓaɓɓe shine tsatsanwa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Daga tsatsanwa Annabi Ibrahim dawa Ismail, daga wannan tsatsan suke su zuwa iyayen manzan Allah, mahaifan manzan Allah. Su waye kakanninsu? Su Annabi Ibrahim alaihim afdalus salatu wassalam. Allah ya ƙara ba su mai kariya. Sai Allah bai tsaya nan ba, sai Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a wani ayin yake cewa mai faqada ataina ala Ibrahim ci alkitaba, faqad ataina ala Ibrahim alkitaba. Waɗannan zuriyar, waɗannan ƴaƴan, waɗannan jikokin nawa Annabi Ibrahim su ne su manzan Allah, iyayen manzan Allah, ƴaƴansa, jikokinsa, auliya Allah. Me Allah ya ba su? Alkitaba. Allah ya ba su Qur'an. Su ne suka san Qur'ani, su suka san mai hukuncin Qur'ani. Iyayensa dukkansu Allah ya ce ya ba su mai littafi. Tana ala Ibrahim alkitaba, sai ce mai wal hikma, da wisdom, hikima, gwaninta a komai sun fi kowa iya ba. Sai ce mai wa atainahum mulkan azima, sannan muka ba su mai mulki, babban mulki.
Mulkin da ya fi kowanne mulki, wanda mulki ne? Shine imama. Allah ya sanya su mai a'imma a bayan manzan Allah. Allah ya sanya su mai magada ilimin manzan Allah, magada kujera da sarauta ta manzan Allah sallallahu. Allah ya sanya su wannan da nassin Qur'ani, saboda su mai daga zaɓaɓɓu ne. Allah zaɓa yake yi, ba kowa yake ba ba. Sa wani ma bai san cewa waɗannan a'imman Allah ne ya zaɓe su ba, kamar yadda malam jiya ya magana, wai Malam Lawan Tirame yake ko yana cewa daga cikin wai imaman Shi'a akwai wa Imam Khumaini ko qaddasa Allahu nafsahu zakiya. To shi sa jama'a suka yi masa dariya, amma daga ƙarshe yayi ame, yayi mi ya lashe, ya ce baya cikin, wai yana cikin limamai, limaman da suke ba da sallar Juma'a. Wannan duniyar ta yau ba za a yi ƙarya ba, yadda za ka yi ƙarya dan da za a ƙure ka. To waɗannan imaman da bai san su ba, imamai ne na kowa da kowa, su ne hujja akan kowa, waɗanda in ka je lahira sai Allah ya tambaye ka akan su. Su ne Allah ya ce me? Waqifuhum innahum mas'ulun. Stop them. The God.